أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na mai albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan shine darasi na 23. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali, da muke karatu a cikin littafi na Durusul Lughatul Arabiyya, juz'i na farko, wato littafi na farko, wanda yake wallafa ne na Malam Dr. V. Abdulrahim na Islamic University ta Madina. A kamar kullum, kafin mu fara karatu muna kawo nasiha guda ɗaya wacce za mu yi amfani da ita muna ɗabbaƙawa saboda mu samu fa'ida sosai wurin wato ilimi da muke nema. Allah ya samu mana albarka a cikinsa, kuma ya sa ya amfane mu, ya sa kuma mu dace, amin. A nasiha mu ta yau ita ce nasiha ta 19, take cewa: ya ɗalibin ilimi, ka zamo mai komawa ga Allah, wato ka ringa mai da lamarinka ga Allah. Sannan ka zamanto mai nuna kwaɗayi, kwaɗayin abin da ke wurin Allah a yayin addu'arka. Kar ka taɓa tunanin akwai abin da ya fi ƙarfin Allah, ka ringa ganin girman abin. Duk abin da aka roƙi Allah, ka roƙe shi. Allah ya fi ƙarfin komai, zai iya ma komai. Da roƙo dai, in dai ka bi wannan wato adab, laddabai na yin addu'a, to ka roƙi Allah, in sha Allahu Allah zai amsa ma. Ba sai ka je kana ta yin abubuwa ba wanda za su wahalar da kai. Ka je kai ta yin bakance, kamar yadda muka ji labarin wani ya yi bakance, in Allah ya mai abu kaza zai yi azumi guda 1000. Shi gani yake abin yana da nauyi, gwara ya ɗan ruɗi Allah ya ce zai mai azumi guda 1000. In ya so in yi azumin nan, in ya faɗa zai guda 1000n ta yi, saboda hakan Allah ya mai abin. Kuma ba a wa Allah haka. Allah ya sa mu dace. Wato kuma ka ringa ƙasƙantar da kanka wurin roƙonsa, wanda da wannan ne zai sauƙaƙe maka ababe masu wahala, wato fannonin ilimi masu wahala wanda baka taɓa tunani za su buɗu ba, kamar yadda ya sauƙaƙe wa magabata na ƙwarai. Wannan duk wanda ya gwada wannan shi a karan kanshi ma sai ya ga wannan fa'ida. Ni kaina na ga wannan fa'ida, alhamdulillah. Amma rawaito mutane manya-manya, wato salaf, magabata na ƙwarai, kamar su Ibn Taymiyyah, yana faɗa cewa duk lokacin da ya zo yana karatu, yana so kuma wata aya tafsirinta a cikin ayoyin Ƙur'ani ya yi masa wahala, yakan kasance yana cewa a cikin addu'a: Allahumma ya mu'allima Adam wa Ibrahim allimni, wa ya mufahhima Suleiman fahimni. Idan ya faɗi wannan addu'a, wato Allah ya wanda ya sanar da Annabi Adam sannan kuma ya sanar da Annabi Ibrahim, to ni ma ka sanar da ni. Wanda in aka duba za a ga wannan akwai hikima a faɗin wannan, saboda Allah da ya faɗa ya ce wa allama Adam al-asma'a. Wannan kenan. Allah ya faɗa cewa shi da kanshi ya sanar da Annabi Adam. Don haka ya amfani ya tawassali da irin wannan, ya ce to shi ma ya ba shi ilimi. Sannan ya ce ya mufahhima Suleiman, ya mufahhima Suleiman, ya wanda ya ba wa Annabi Suleiman fahimta, wanda in dai mutum ya bi tarihi zai ji irin kaifin ƙwaƙwalwa da fahimta ta Annabi Suleiman. To ya mufahhima Suleiman fahimni, ni ma ka bani fahimta. Ce idan ne wannan addu'a sai ga Allah ya buɗe min abin nan. To fa fahamna ha Suleiman kullan atina hukma wa ilma. Wannan kenan. Allah ya mana jagora, Allah ya sa kuma mu yi amfani da wannan nasiha ta mu, amin summa amin. Za mu shiga cikin darasin kai tsaye. Malam ya ce ad-darsu sadis ashara, darasi na 16. Al-mudarris, shi ma wannan ya zo ne a matsayi irin na hira na tattaunawa. Al-mudarris, mudarris malami ya ce, liman hazihi al-aqlam ya Muhammad? Aqlam jam'i ne na qalam kamar yadda muka sani. To liman hazihi, sai abin da ake so a lura shine wato kalmomi nan na su hazihi, wato kalmomi na asma'ul ishara, asma'ul ishara, ta yadda ake amfani da su wurin nuni ga abu, wato kalmomi wanda suke na jam'i ne ga abin da yake da hankali da wanda ba shi da hankali. Qalam, alƙalami abu ne wanda mun san ba hankali ne da shi ba, wato ba abu ba ne ba wanda ya shafi mutum. Don haka maimakon a ce liman Ha'ula'i, wanda shine jam'i na haza ko hazihi, da yake ba hankali shi yasa aka ce liman hazihi. To abin da ake so a fahimta kenan. Liman hazihi al-aqlamu ya Muhammad? Ce waɗannan alƙalama na wane ne ya kai Muhammad? Muhammad ya amsa ya ce hiya li ya Ustaz. Ce tawa ce ya Ustaz. Kaga hiya ba hum ba, ba ce hum ba, sai aka ce hiya. Wannan shi ne ake amfani da shi idan za ka nuna cewa abin nan da ake magana damirin kanshi, damirin ba za ka yi mai amfani da lamiri na jam'i ba in dai abin ba hankali, kamar qalam, kitabun, sayyaratun, sai ka ce hiya. Kutub sai dai ka ce hiya. Aqlam hiya, sayyarat hiya. Hiya li ya Ustaz, tawa ce ko nawa ne ya malam. Almudarris, malami ya ansa ya ce hiya jamilatun jiddan, hiya jamilatun jiddan. Kai, tana da kyau sosai. Wa hadhihi alkutubul jadida, a gani kutub ma sai aka ce hazihi. Wa hadhihi alkutubul jadidatu ahiya lak? Su kuma waɗannan sababbin littattafan su ma naka ne? Muhammad ya amsa ya ce la hiya li Hamidin, la hiya li Hamidin. Haka ce min lahum li Hamidin. Idan ka faɗa haka za mu ɗan yi dariya mu ce wannan dai har yanzu ana ta kuskurewa, Allah ya sa a gyara. La hiya li Hamidin, a'a ta Hamid ce. Malam ya ƙara tambaya, almudarris ya ce aina dafatirikum ya ikhwan? Daftar littafin rubutu, dafatir shine littattafan rubutu, dafatirikum littattafanku. A lura da aka zo aka ce dafatirikum ya ikhwan, da aka tashi amsa sai aka ce Ali ya amsa ya ce hiya, bai ce hum ba, bai ce kuma hunna ba, sai ya ce hiya. Hiya huna, da ya tambaye su na littattafanku ya ku yan uwa, sai ya ce hiya huna ala hadal maktabi. Hiya huna ala hazal maktabi, tana nan akan wannan teburin rubutun. Sai tamarin na wannan darasi na 16. Malam ya ce ta'ammal al-amthilat al-atiya, ka lura da waɗannan misalai da suke tafe, ka juya su irin haka. Al-mufrad haza talibun jadidun, haza talibun jadidun, ismul ishara. Huwa min Beljika, Belgica, Belgium kenan. Huwa kaga sai aka ce huwa tunda ɗalibi ne guda ɗaya, shi wannan damiri ne. Wancan ismul ishara hada, wannan kuma damiri huwa. Haza talibun jadidun, wannan ɗalibi ne sabo. Huwa min Beljika, shi daga Belgium yake. Aljam' tunda wato hankali ne ɗalibi, ai kaga mutum ne kenan ko? Shi yasa aka ce ha'ula'i, wanda shine jam'i na haza kamar yadda muka yi a baya. Ha'ula'i tullabun jududun, waɗannan sababbin ɗalibai ne. Tullab jam'i na talib, jadidun jam'in shi kuma judud. Hum shine jam'i na huwa. Hum min Beljika, su daga Belgium suke. Al-mufrad hadha kitabun jadidun, wannan littafi ne sabo haza. Sai aka ce huwa min Beljika, tunda kitabu shi ma namiji ne za a ce huwa, ba bambanci. Huwa min Beljika, shi daga Belgium ne, wato made in Belgium kenan. Aljam' sai jam'i. Hazihi kutubun jadidatun, ba a ce ha'ula'i ba, a lura dan Allah ka ai wannan kuskuren. Hazihi kutubun jadidatun, ba a ce kuma jadidatun ba ko jadud ko jududun, sai aka ce hazihi kutubun jadidatun. Wato duk abu kenan in mun lura mara hankali idan za a ba da shi a jam'i za a mai da shi ne kawai a matsayin mace. Za a ɗauki kalmar ne a matsayin mace. Duk wani hukunci da ake yi na mace, kamar yadda aka ce hazihi talibatun jadidatun, sai kawai ka cire talibatun ɗin sai ka sa kutubun a wurin, sai ya zama hazihi kutubun jadidatun. Yawwa, hiya yadda za mu ce ɗaliba damirinta shine hiya, kaga kenan shi ma kutub damirin shi ya zama hiya. Hiya min Beljika, wato ta daga Belgium ne, wato su ma littattafan made in Belgium ne. Malam ya ce hawwil al-mubtada fi kullin min al-jumal al-atiya ila jam'in, wato mubtadan da ya zo a cikin wannan kalmomi da suke a tafiye kamar yadda shi ya zama jam'i, kamar yadda ya zo a misalin nan. Hadha baitun, wannan gida ne. Hadhihi buyutun, waɗannan gidaje ne. Maimakon ka ce ha'ula'i buyutun, sai dai ka ce hazihi buyutun. Allah ya sa dai an fahimci wannan abun. Malam ya ce haza najmun, wato wannan wata ne. Ha'ula'i za mu ce a'a, sai mu ce kayi kuskure, sai dai ka ce hazihi, hazihi nujumun, to waɗannan taurari ne. Haza darasun, Wannan darasi ne. Ha'ula'i durusun? A'a, khata, sai dai mu ce hazihi. Hazihi durusun, waɗannan darussa ne. Haza qalamun, ha'ula'i aqlamun? A'a, wrong, khata, sai dai hazihi aqlamun. Haza babun, wannan ƙofa ce. Hazihi abwabun. Haza naharun, wannan kogi ne. Hazihi anharun, wannan suma kogi ne. Haka haza jabalun, wannan dutse ne, sai ya zama hazihi jibalun, hazihi jibalun. Haza kalbun, hazihi kilabun. Haza bahrun, wannan kogi ne. Hazihi biharun ko abhar, amma bihar shi ma ya hau. Haza kitabun, hazihi kutubun. Haza himarun, wannan jaki ne. Hazihi humurun, jakkuna. Haza sarirun, hazihi sururun. Allah ya ce wa sururun marfu'a, wato gadaje maɗaukaka. Hazihi sariru, hazihi sururun kenan ko. Haza daftar, hazihi dafatir. To duka wannan haka duk hazihi ne. Haza maktab, hazihi makatib, wato wuraren rubutu, teburan rubutu. Hazihi funduq, haza funduqun, wannan hotel shine funduq. To hazihi fanadiq, hotula, hotels. Hazihi sa'atun, wannan agogo ce. Hazihi sa'atun, ba bambanci, duk da sa'a mace ce, amma in an zo dai hazihin dai za a sa. Hazihi sayyaratun, sai ya zama hazihi sayyaratun, shi ma dai hazihin ne dai a jam'in shi ma ba bambanci. Ba wai za a ce haza ba ko tun da can sun ar hazihi nan ma sa da a hazihin dai shi ne. Hazihi ta'iratun, nan ma dai hazihi ta'iratun ɗin ne, ba bambanci. Zalika najmun, zalika wancan tauraro ne. To abu tun da wancan, in an ce wancan jam'in shi sai ya zama ula'ika, waɗancan, ula'ika, waɗancan. To amma kamar dai yadda muka faɗa, shi najam tun da ba hankali, maimakon mu yi amfani da ula'ika, za mu duba ne wato wane ismul ishara ake amfani da shi ga mace idan za a tura a yi nuni ga ita wacce take nesa. Kaga ai tilka ne. Don haka zalika najmun sai ya zama tilka nujumun. Tilka nujumun. Muka ce da mata da za ka iya sa kawai kalmar ɗaliba, ɗalibatun, sai kawai ka cire ɗalibatun ɗin ka sa jam'in. Nujumun ne wanda sun rubuta shi a baya. Tilka sayyaratun, waccan mota ce. Tilka dai ɗin dai jam'in ma hakan ne. Tilka sayyaratun. To haka abin yake. Allah ya sa an fahimta. Malam ya ce ashir ila al-asma'il atiya bi ismil ishara, bi ismin isharatin munasibin lil qaribi. Waɗannan sunaye da za su zo kai nuni gare su da suna na ishara na kusanci wanda ya dace. Ko haza, ko hazihi, ko ha'ula'i. Rajulun namiji, mutum ko, don haka zai zama haza kenan. Haza rajulun. Rijalun mazaje, tunda masu hankali ne sai mu ce ha'ula'i. Ha'ula'i. Kalbun, kare guda ɗaya, tunda namiji ne haza kalbun. Kilabun, karnuka, tunda ba hankali hazihi. Durusun, jam'i na darsi, tunda ba hankali shi ma hazihi. Mudarrisuna, malamai, tunda suna da hankali ha'ula'i. Akhawati, akhawati, mata 'yan uwana, na haka su ma ha'ula'i ne tunda da hankali. Ha'ula'i. Aqlamun, aqlamun, ba hankali, hazihi. Kitabun guda ɗaya ne, haza. Sayyaratun, hazihi. Sayyaratun ita ma hazihi. Himarun, jaki, haza, inda guda ɗaya ne, ba bambanci. Kutubun, kutubun, hazihi. Wato a fahimta, haza kitabun, hazihi kutubun. Humurun, jam'i na himarun, shi ma dai hazihi, Duk da jam'in, duk da maza ne, amma hazihi ne yadda ƙa'ida take. Ainun, ido. Muka yi bayani muka ce duk abin da yake guda biyu a jikin ɗan adam shi ma ana ɗaukan shi ne a matsayin mace. Don haka hazihi ne. Wannan darasin na farko farko muka yi waɗannan bayanan. Tabibatun, likita mace, hazihi. Tabibatun, likitoci mata, tunda suna da hankali, ha'ula'i. Muka ce duk ɗaya ne. Ha'ula'i ana amfani da ita ga jam'i na maza na nuna, ai nuni ga masu yawa, mata ko maza, duk ha'ula'i ne. Allah ya sa an fahimci wannan abin. Amin summa amin. Sai a wannan na gaba, tamrin. Malam ya ce, ashir ila al-asma'il atiyati bi ismi isharatin munasibin lil ba'idi. Wannan sunaye da suka zo kai nuni gare su da suna na ishara wanda ya dace na nesa. Zalika ko tilka ko ula'ika. Ula'ika. Talibun, ɗalibi guda ɗaya, kaga zalika kenan. Tunda guda ɗaya ne ɗalibin, zalika. Tullabun kuma tunda maza ne da yawa kuma masu hankali, don haka ula'ika ne. Najmun, tauraro, tunda guda ɗaya ne shi ma kuma bai zo da ta'un marbuta ba, namiji ne kenan, kaga zalika kenan. Nujumun kuma tunda jam'i ne, duk da yake maza ne masu wannan, amma za mu ce ne tilka. Bintun, mace, bintun tilka ke ma. Banatun su kuma tunda suna da hankali, duk da yake mata ne, amma ula'ika ne. Darrajatun, wato mashin, tunda ta ƙare da ta'un marbuta, don haka tilka mace ce kenan. Darrajatun jam'i, shi ma dai tilkan ne dai, babu bambanci. Sarirun, gado, zalika, tunda bai ƙare da ta'un marbuta ba. Sururun jam'i ne na sarirun, gadaje, kaga tilka shi ma. Dajajatun, kaza, ita ma tilka. Mudarrisatun, malama, ita ma tilka. Mudarrisatun kuma wannan ula'ika ne. Hajun, hajun mai aikin hajji, alhaji kenan guda ɗaya, sai a ce me? Zalika, tunda hajjun zalika. Hujajun, ma'aikatan aiki, alhazai, ula'ika, tunda suna da yawa. Masjidun, masallaci, zalika. Sayyaratun, motoci, tilka. To haka ake yi. Allah ya sa an fahimci wannan abu. Amin summa amin. To malam sai ya yi mana summary. Ya ce asma'ul isharati lil qaribi, sai ya ware na al'aqil, mai hankali, sannan kuma asma'ul isharati lil ba'idi, suna na ishara wanda yake nuni ga abu mai nesa, na al'aqil, shi ma na mai hankali. Aka ce haza talibun, guda ɗaya, ha'ula'i tullabun, waɗannan ɗalibai ne. Hazihi talibatun, ha'ula'i talibatun. Wato wannan jadawalin table kenan, idan ɗalibi ya haddace ya fahimce shi kenan ya sauƙaƙe mi. Hazihi talibatun guda ɗaya mace, ita ma ha'ula'i talibatun, waɗannan ɗalibai ne mata. Ha'ula'i, ha'ula'i shine asma'ul ishara lil qaribi da lil aqil, ko maza ko mata, ha'ula'i ne, indai nuni ne wanda yake jam'i ne. Amma idan kuma tilo ne, in namiji ne haza, in mace ce hazihi. Haka kuma wanda yake da nisa, zalika talibun, da bambanci da tilka talibatun. Zalika na tilo wanda yake nisa, wancan ɗalibi ne, tilka talibatun waccan ɗaliba ce. Amma jam'in kuma duk ɗaya ne, ula'ika tullabun da ula'ika talibatun, waɗancan ɗalibai ne 'yan mata. Asma'ul isharati lil qaribi غير العاقل، asma'ul isharati lil ba'idi غير العاقل. Wannan shine na asma'ul ishara na kusa na mara hankali da kuma na nesa na mara hankali. Haza baitun, wannan gida ne, gida ba hankali, sai a ce haza tun da tilo ne. Amma idan jam'i ne, biyut ne, ba za mu ce ha'ula'i ba idan kusa ne, sai dai mu ce hazihi buyutun. Wannan namiji kenan. Na mace sayyaratun, mace ce tunda ta ƙare da ta'un marbuta. Na haka dama za mu ce hazihi sayyaratun ne, ba haza sayyaratun ba, yawwa.
Amma jam'in dai kamar yadda muka sa wancan hazihi, hazihi, wannan ma haka. Na haka hazihi biyutun, haka zalika ma hazihi sayyaratun. Na haka ga wani ɗan sata ansa, abin da yake ba shi da hankali, duka hazihi ne idan za ka yi nuni da shi. Sai dai kawai idan namiji ne kuma tilo shi ne za ka yi amfani da haza. Amma idan jam'i ne namiji, hazihi. Idan jam'i ne na mata, hazihi. Idan mace ne, hazihi. Inda kawai za ka ce haza idan tilo ne shi ne kurum. To haka zalika shi ma na alba'id. Zalika ne kurum na wato nuni ga abin da yake tilo namiji. Zalika baitun. Amma in mace ce, tilka sayyaratun. Haka idan jam'i ne na mazan ma, tilka buyutun. Tilkan nan dai. Haka in ma nuni ne na abin da yake can nesa shi ma tilka sayyaratun. Duk yawansu in dai mata ne tilka, in dai ba hankali kenan. Wannan shi ne a taƙaice kenan abin da muka yi a cikin wannan darasi. To da wannan ne muka zo ƙarshen wannan darasi namu. Abin da na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin lada, wanda na kuskure daga ni ne da kuma shaiɗan. Allah ya gafarta mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Better creature.